Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Billyn Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yanda yake fidda numfashi da sauri da sauri ya saka Attahir kallonsa. Fushi da tsantsar fusata ya hanga a cikin ƙwayar idanunsa. Ajuwa, lafiya kuwa? Ƙin tanka ma Attahir ya yi, sai ma ya bar wajen gaba ɗaya. Attahir ya yi ‘yar dariya yana girgiza kansa, zuwa yanzu kam ya gama yarda. Ajuwa ya gane Ummu Kulsum. Tsabar miskilanci ne ya hana sa nuna hakan. Tun daga wannan ranar abubuwa suka nemi rikicewa ya Aman. Ya yi bala'in saka ma Ummu Kulsum ido, yayin da ita kuma ta samu hanyar musguna ma zuciyarsa da salo kala-kala. Ita duk tana yi ne saboda fahimtar kamar ya gane ta. Duk da ma yana yawan tafiye-tafiye shi da Attahir. Amma duk da haka kowane motsinta ana sanar masa ba tare da ita ta san ana bibiyar rayuwarta ba. Karatu kam ta maida hankalinta sosai. Fatanta ta samu dukkan nasara. Ƙawayenta kam ba sa wuce abokan karatunta. Duk wanda kuma ya tare ta da kalmar so, takan nuna masa karatu ne ya kawo ta. Ita da Umar kam kamar wasa sai soyayya da shaƙuwa ta shige tsakaninsu. Ita Ummu ma tun tana masa komai da wasa har lamarin ya fara shiga jikinta. Sai dai wanda ya nutsu ne kawai zai fahimci shaƙuwa ce a ranta ba soyayya ba. Sai wani lecturer ɗinsa Abdulwahid, shi ma fa ya kafa ya tsare, Bahaushe ne amma girman Lagos, kuma saurayi da dukkan mace ta gani sai ta ƙyasa. Sam shi ma mutum ne da baya harkar mata, ko a makarantar 'yan mata suna shakkar kai masa wargi. Har ma da mazan, amma tun da ya ƙyallara idonsa a kan Ummu Kulsum sai labari ya canza salo. Tun ana 'yar kallo har dai ranar ya sa aka kira masa ita ta same sa har ofis. Ita kanta sai da abin ya bata mamaki, don shi mutum ne da mafi yawan ɗaliban kan ce yana da shegen girman kai. Ita kanta ta jefe sa da wannan suna, amma a yau sai ga shi a gabanta yana fara'a da jaddada mata kalmar wai yana son ta zama wata sashi ta rayuwarsa. Gaba ɗaya kuma ya ɗaure ta da jijiyar wuyanta akan zai jira ta har sai ta kammala. Sannan kuma ba za su ringa wani mu'amala a cikin makaranta ba. Idan yana buƙatar ganin ta zai zo har gida ya same ta, shi ma zuwa gidan ba yanzu ba, sai sun gama sabawa ta waya tukunna. Kasa ko da motsi ta yi har ya ɗauki wayarta ya saka lambarsa ya kira tasa, shi ma ya ga tata. Har Ummu Kulsum ta dawo gida abin na dama mata lissafi. Guy ɗin ya kai dukkan yadda mace ba ta zato. Don har ga Allah ita dai a nata tsarin ya haɗu. Kuma sai aka yi sa'a zuciyarta take kai kawo a kan lamarinsa. Bili dai kasa daurewa ta yi sai da ta takura mata ta sanar mata damuwarta. Ummu Kulsum kuma, ke kina son shi kenan? Ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta yi, to ni Bili me zan ce, don faɗuwa bawan Allah nan ya haɗu. Duk haɗuwarsa ya kai ya Aman ne? Ke ni fa ko wannan Umar ɗin haushinsa nake ji. Ni fa kullum fata na ki koma gida. Ni fa kullum fata na ki koma gidan ya Aman dan shi ne ya fi dacewa da ke 'yar lukutar Ummi. Duka Ummu Kulsum ta zuba ma Bili a cinya. Ke fa banza ce, Aman ɗin me? Wallahi Abdul ya fi sa komi ni a wajena. Ai ni yanzu na wuce da sanin sa wallahi, kuma ki bar kushe min Umarina. Ina son kayana, ni saurayi nake so yanzu ba bazawari ba. Bili ta taɓe baki tana barin wajen, gwara da kika ce a wajenki Umar, wannan kuma matsalar ki ce. Insha Allahu babu wani mai kai kamar kwakwa da zai mallake ki. Sai ya Aman da kike ce masa bazawari, ke ma ai ita ce. Haushi kamar zai kar zuciyar Ummu Kulsum da Bili. Ta san ko sunan mutumin nan ba ta son ji, da wallahi ba ta sake ambatarsa a gabanta ba. Sam ta tsane sa fiye da zaton kowa. Ganin Bili za ta fice sai ta yi saurin mai da martani, ko da nake bazawara duk wanda ya aura zai tabbatar da sabuwa ce dal a kwali. Shi ko ko aure ya yi sai matar ta ce ya taɓa aure, babu kuma wani jawabin da zai mata ta fahimce sa. Haɓa Bili ta riƙe tana bin Ummu Kulsum da kallo, oh ni, wai bestie yaushe kika fitsare har irin haka ne? Zo na faɗa miki, Ummu Kulsum ta faɗa tana shigewa bathroom. A'a, ni kam kin fi ƙarfina, ba za ki iskanta ni ba wallahi. Murmushi Ummu ta yi daga cikin bayi saboda jiyo maganar Bili. Da daddare duk suna falo suna kallo, Ahmad na gefe yana homework, saƙo ya shigo wayar Ummu Kulsum. Wayar Bili ta miƙa mata don tana hannunta tana tura mata wasu apps.
Ki ci gaba kawai, maybe ma mara amfani ne. A'a, ke dai karɓa. Dan A Wahid ne, in ba haka ba na goge wallahi. Kwance wayar Ummu ta yi da sauri tana faɗin 'yar baƙin ciki, ashe rabin numfashina ne. Maman Ahmad ta yi dariya ita da Bibi, sun ga fa wannan Abdul ɗin kamar ya zo da ƙarfinsa. Maman Ahmad ba ta son shiga rayuwarta ne kawai, amma idan son samu ne kar Ummu ta yi soyayya da kowa. Fatanta ta koma gidan Aman, amma ba su da hurumin ce mata hakan, don yanzu dai tana da 'yancin zaɓa ma kanta miji ko a addinance. Ummu kam tashi ta yi ta bar falon, sannan ta buɗe saƙon. Duniya babban waje ne mai yawan al'umma da wasu halittu, sai dai zuciya ta fi ta faɗi, soyayya kuma ita ce al'ummar zuciya. To ni tawa babu kowa a cikinta sai ke kaɗai gimbiyar mata. Naki, Umar. Ummu ta maimaita saƙon ya fi sau 10 sai murmushi take zabgawa, ta yi kissing wayar tana lumshe idanu. 100% A Wahid ya yi. Bata maida reply ba, ta share kawai. Washegari da ta je makaranta, ko da ya shigo musu class ko a fuska bai nuna ya ma san ta ba, balle saƙonsa da ya tura. Hakan ya sa ita ma ta basar tamkar bata ma gansa ba. Ya gama ya fita abinsa. Tun daga sannan Abdulwahid ya zama abokin hirar Ummu Kulsum ta hanyar turo mata saƙo a kowane dare. Ko fashin hakan baya yi, kullum kuwa akwai salon da message nashi ke zuwa da shi. Kafin a ja wani lokaci ya gama saye dukkan zuciyarta. Sai dai sam maganar fatar baki ba ta haɗa su. Idan ta je school kuma bai sake kiranta a ofis ɗinsa ba, haka ma a waya bai taɓa kiranta ba. Sai dai message da kullum baya gajiyawa. Da farko abin ya fara damun Ummu Kulsum, amma daga baya sai ta zauna ta nutsu tare da yi masa uzuri akan shi kuma nasa salon soyayyar kenan. To ai ko za ta tabbatar masa ta fi sa ƙwarewa. Duk yawan messages ɗin da yake mata ba ta taɓa maida masa reply ko sau ɗaya ba. Hakan kuma bai sa ya gajiya ba. Tsakaninta da Umar kuma suna tare abinsu. Ɓangaren Aman kuwa zuwa yanzu ko haɗuwa suka yi da Ummu Kulsum ko kallon inda take baya yi, don ya kula raini na neman shiga tsakaninsu. Ya maida hankalinsa gaba ɗaya ga aikinsa, ba ma sa haɗuwa sai lokaci-lokaci, don makaranta kan hana ta yini a barak ɗin ita ma. Yau ta kasance Litinin, kamar yadda ya saba bakinsa ɗauke da azumi tun 4 PM ya baro ofis ya koma gida. Sanin da Desmond ya yi duk mafi yawan irin waɗannan ranakun yakan yi azumi, sai yake tambayarsa me za a masa na shan ruwa. Yana falo kwance tun da ya dawo daga sallar la'asar, ba barci yake ba amma idanunsa na lumshe. Desmond da tun ɗazun yake tsaye yana masa magana ya sake maimaitawa, "Boss, me za a girka maka na buɗe baki?" Ya yi maganar a ɗarare, don ya lura a kwanakin nan abu kaɗan ke tunzura zuciyarsa ya hau faɗa. Shiru kamar bai ji ta ba, sai kuma ya sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya tare da furzar da iska. Ya ɗago manyan idanunsa da suka canza launi daga farare zuwa sirkin ja, alamar gajiya na tattare da shi da barci. "Yau kunu nake so, kai kuma ga shi har yanzu ka kasa iyawa. Bar sa kawai, zan je gidan Attahir." "Okay boss." Desmond ya faɗa yana barin falon. Zuciyarsa cike da mamakin me ke damun boss. A gaba ɗaya kwanakin nan ya kuma zama shiru-shiru. Rashin son maganarsa ya ƙaru, ga faɗa abu kaɗan zai fara juye ma mutum masifa. Waya ya ɗauka ya kira Attahir akan yau zai zo nan shan ruwa. A masa kunun shinkafa da ƙosai na wake. Attahir ya yi murmushi cike da neman tsokana ya ce, "Allah sarki, wallahi har ka bani tausayi. Matsalar gwauro kenan ai." Tsaki Aman ya yana faɗin, "Banza kawai magananne." Attahir ya kwashe da dariya. "Gwara ni a magana na tsaya, wanda ya haɗa abubuwan da suka fi nawa fa, shi menene sunansa? Ka sa microphone mana sai ka tambaya." Ya yi magana yana yanke wayar tare da jan tsaki. Dariya Attahir ya kuma sanyawa yana janye wayar a kunnensa ya kira Maman Ahmad ya shaida mata. Dan shi yana ofis bai koma gida ba. Yamma lis Ummu Kulsum ta dawo daga makaranta. Lokacin su Bili na kicin suna haɗa abincin buɗe bakin Aman da ita ma kanta Ummu ɗin. Dan tana azumin ne ita ma, amma na Ramadan ne da bata rama ba sai yanzu take yi. Bata nemi kowa ba ta shige ɗakinsu ita da Bili. Ruwa ta fara watsawa sannan ta fito, bata wani zama kwalliya ba. Sai mansu mai ƙamshi ta ɗan shafa sama-sama da ‘yar humra. Ta sa wando da riga masu taushi marasa nauyi. Sam kayan ba su kama ta ba, don Ummi ta hana su saka ƙananun kaya masu bayyana jiki. Sai aka yi sa'a ra'ayin Ummi da na Attahir ya zo ɗaya. Yana shirin fitowa ya Zaid ya kira ta. Tana shirin fitowa ya Zaid ya kira ta, murmushi kawai ta yi tare da ɗagawa suka gaisa.
Har ta zo falo ta zauna suna waya ne. Dama ƙa'ida ne kullum sai ya kira ta sun yi hira. Wani lokacin hirar ta yi tsawo, wataran kuma Ummu ta gajarta da cewar za ta yi karatu. Ahmad ne da ya dawo daga Islamiyya ya shigo yana kuka. Ummu Kulsum ta yanke wayar tana kallon sa, "Oga Ahmadi, lafiya? Shigowa gida da kuka kuma?" Zuwa ya jikinta ya zauna, anti ta amsa da na'am Ahmadi angon Ummi. Kin ga dai cizo ba ce ta dake ni. Wai dan na bi ta kan wasan su. To banda neman rigima Ahmadi, ina kai ina taka musu wasa. Kai da ka dawo daga Islamiyya, maimakon kai maza ka zo gida ka kawo ladanka sai ka tsaya ƙofar gidan su cizo ba. Hakan babu kyau, ka ji ko? Kar ka sake, ita kuma zan je na kai ma momarta kashedi. Idan Allah ya kai mu gobe, ka ji? Cike da murna Ahmad ya ce, "I antina, Allah ya kai ki Makka sau 100." Dariya Ummu Kulsum ta yi tana faɗin, "Amin Ahmadina." Maman Ahmad da ke bayansa ta ce, "Wai dama kin shigo?" "Wallahi na shigo anti, tuɓus nake. Ba na son shigowa kicin ɗin nan na ga abincin, yunwata ta ƙaru shi yasa." Anya wannan azumin zai kai labari ko? Allah anti zai kai insha Allahu, sai na gama shi, saura biyu fa ya rage. Yau idan na kai uku to Allah ya taimaka, shi yasa ni nawa da wuri na huta. Miƙewa Ummu ta yi ta nufi kicin ɗin ita ma, "Ai kin yi dabara wallahi anti. Ni ma a time ɗin muna tsaka da exams ne wallahi, shi yasa bana ko sitta Shawwal ban yi ba fa. Allah dai ya ba mu ladan niyya. Amin Billy ta karɓe tare da Ummu sannan Amin Billy ta karɓe tare da ma Ummu sannu da dawowa. Suna a kicin ɗin har aka kira sallar magriba, Ummu sai tambayar take, wai wannan uban abincin da aka yi duk wa zai ci sa? Ko su ma duk shi za su ci matsayin abincin dare? Maman Ahmad ta ce, "Kusan hakan za a yi, dan ba za mu bari ki ci daɗi ki fi mu ƙiba ba." Murmushi Ummu Kulsum da ke cin dabino ta yi ta ɗauki kofin ruwa ta sha, sannan ta fice zuwa ɗakin yin sallah. Ana idar da sallar Magrib suka nufo gida shi da Attahir. Bili kawai suka iske a falon dan tana fashin sallah. Ta yi musu sannu da zuwa, a zuciyarta tana ma Ummu Kulsum dariya. Ashe ya Aman ne baƙon da Maman Ahmad ta ce zai zo shan ruwa. Lallai yau akwai kallo. Shi dai Aman kai tsaye ma dining ya nufa. Dan ba yau ne ya fara zuwa shan ruwa gidan ba idan ya yi azumin Litinin da Alhamis. Ba komai ke kawo sa ba kuma sai abinci irin namu na Hausa. Dan Desmond ba iyawa ya yi ba. Ko ya kamanta yi baya yi masa daɗi, shi yasa in har yana buƙata baya cutar da kansa. Sai ya ce Maman Ahmad ta yi masa, ita ko ba ta taɓa gajiyawa ba da yi masa. Tahir ya kusa da shi yana faɗin, "Ajuwa, ni kam dai bara na watsa ruwa." Kansa kawai ya ɗaga masa ba tare da ya yi magana ba. Sai ƙoƙarin buɗe kwanukan saman dining ɗin yake yi. Hankalinsa kwance tamkar a gidansa. Yana ƙoƙarin zuba kunu a kofi Ummu Kulsum ta fito daga ɗaki. Tana waya da Umar da ke mata barka da shan ruwa. Sam bata lura da shi ba, sai dai tabbas ta ji ƙamshin turarensa. Hakan kuma bai sa ta kawo a ranta yana kusa ba. Kujera ta ja ta zauna suna yin sallama da Umar. Tunda ta fito shi kam idonsa ya sauka a kanta har ta ƙaraso yana mata kallon ƙasa-ƙasa. Amma sam babu wanda zai fahimci hakan sai shi da yake yi. Kusan gagararsa zuba kunun ya so yi, sai da ya dake har ta ƙaraso wajen. Yadda take magana ƙasa-ƙasa a wayar ne ya sa bai ji me take faɗa ba. Amma hakan ya soki zuciyarsa sosai. Ajiye wayar Ummu ta yi tana murmushi mai sauti, sai dai tana ɗagowa da nufin ɗaukar kunu ta zuba idonta ya sauka a kansa. Ya wani basar yana motsa kunun da ya zuba ma sukari tamkar bai ganta ba. Tuni fara'ar fuskarta ta ɗauke. A ranta tana mamaki shi kuma me ya zo yi har da yi ma mutane ɗare-ɗare a dining. Ai kuwa ta hau alwashin ba za ta tashi ba, don haka ita ma ta basar tamkar ba ta gansa ba. Ta ɗauki kunun da ke gabansa ta zuba tana kuma wani ciccije fuska. Ita a dole kar a kawo mata raini. Duk motsinta yana kallon ta ta ƙasan ido. Jira yake ya ga za ta gaishe shi. Kununta ta gama zubawa ta ɗibi ƙosai tare da farfesun kifi. Ta fusge abinta tana ci hankali kwance har da ma yanga ta neman magana. Babu wanda ya kula ɗan uwansa a cikinsu, sai dai kowanne yana satar kallon ɗan uwan nasa ta gefen ido. Saƙo ya shigo wayar Ummu Kulsum, hakan ne ya sa ta ɗaukar wayar don tana kyautata zaton A Wahid ne, ƙila kuwa shi ne. Ta buɗe saƙon kamar haka. Safiya ta shuɗe, rana ta gushe, yammaci ya wanzu, alkhairin Allah ya kai gare ki. Ma'abociyar kamewa, barka da shan ruwa. Naki Umma. Lallausan murmushi Ummu Kulsum ta saki wanda ya kusa sumar da Aman da ke satar kallonta. Ya lumshe idanu ya buɗe a kanta a hankali. Ummu kam da bata san yana yi ba reply take ƙoƙarin maidawa A Wahid don yau ta ji a ranta za ta fara kula shi. Jan ajin ya isa haka.
Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka tare da alkhairin da baya yankewa har ƙarshen numfashi. Kulsum. Tana gama turawa ta kuma sakin wani murmushin, ji ta kawai an take mata ƙafa da ƙarfi. Ta matse fuska saboda zafin da ya ratsa ta har cikin ƙashinta tare da kallonsa. Dan ta san sarai shi ne kuma ya ƙi ɗaga ƙafar. Sai ma ƙara murzawa yake tsabar mugunta, ya kuma basar tamkar baya aikata komai. Filas ɗin kunu ta ɗauka ta ɗibi kaɗan mai azabar zafi. Ba tare da ya kula da abin da take ba, dan waya yake dannawa da hannu ɗaya, ɗaya kuma yana riƙe da cokalin da yake shan farfesu. Ta zuba masa kunun akan hannun da ke riƙe da cokali. Da sauri ya saki cokalin tare da wayar yana janye ƙafarsa a kan tata tare da yarfe hannu saboda azabar zafin kunun da ta shige sa. Tuni Ummu Kulsum ta miƙe ta bar wajen, ko waiwayensa ba ta yi ba, ta koma falo. Dariya na cinta. Da kallo kawai ya iya binta yana ci gaba da yarfa hannu. Wajen har ya yi
jazir abinka da fari.
Ajuwa lafiya? Attahir da ya ƙaraso wajen ya faɗa yana kallon sa. Sam fuskarsa babu walwala matuƙa. Alamar ya ji zafin abin da ta yi masa har cikin ransa, murya a daƙile ya ce ma Attahir, ƙonewa ya yi. Hannun Attahir ya kama yana kallo da mamaki, ƙonewa kuma Ajuwa? Garin yaya haka? Ga wajen har ya ja kamar zai tashi. Bai ce ma Attahir komai ba sai zuciyarsa da ke ƙara wani kumbura saboda takaici. Kira Attahir ya ƙwala ma Ummu Kulsum da ke zaune a falo, ta amsa tana tasowa tamkar ba ita ta aikata tsiyar ba. Samo ƙanƙara a kicin. To, ta faɗa tana hararar Aman da shi ba ma ita yake kallo ba. Sai da ta sha dariyarta a kicin sannan ta kawo ƙanƙarar. Ta iske Maman Ahmad da Bili ma sun fito. Hankacif ɗin da Bili ta kawo wanda na Ummu Kulsum ɗin ne Attahir ya ce ta amsa ta zuba ƙanƙarar a ciki. Sai da ta harari Bili sannan ta amsa ta yi yadda Attahir ya ce. Aman dai duk yana jin sa amma bai ko tamka ba ko sannin da su Maman Ahmad suke ta jera masa. Kai kawai ya ɗaga musu. Attahir na shirin amsan ƙanƙarar. Sai kawai suka ga ya miƙa ma Ummu Kulsum hannu da wani uban haushi Ummu ta kalli hannun. Sannan ta kalli Attahir amma sai ya ce mata zauna ki saka masa to. Fuska ta kwaɓe tamkar za ta yi kuka don takaici amma sai Attahir ya ɗauke kansa. Dan shi ya ji a ransa akwai abin da ya faru. Ba haka nan Ajuwa ya ƙone ba, kuma tun da ya nuna Ummu za ta saka masa ƙanƙarar ya tabbatar akwai dalili don ya san halinsa sarai. Ganin babu wanda ya goyi bayanta ne ya sa ta zama idonta cike da ƙwallar takaici. Da mugunta ta danna hankacif ɗin da ke ɗigar da raɓar ƙanƙarar a kan hannunsa amma ko motsi bai yi ba duk da ya ji zafi kuwa. Haka ta yi ta danna masa cike da mugunta har ƙanƙarar ta kusan gama narkewa. Hannunsa ya janye ba tare da kowa ya lura ba. Ya ɓarar mata kunun gaban Ahmad da aka zuba yanzun a hannu ita ma. Tana ƙwalla ƙara yana miƙewa cike da basarwa, babu wanda zai ce shi ɗin ne ya aikata. Dukkanta suka yi suna tambayar lafiya. Hawayenta ta goge ta ɗago ta kalli Aman da ke shirin wucewa. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna wanda babu wanda bai ji sa ba har cikin jininsa ita da shi. Maman Ahmad na gode, Maman Ahmad na gode sosai. Allah ya raya Ahmad ya kawo ƙannensa masu albarka. Attahir na wuce. Kallonsa suka yi yayin da hankalinsu ke kan Ummu Kulsum, bai jira amsar kowa ba ya fice abinsa. Hakan ne ya saka Ummu Kulsum saurin faɗin Allah ya saka min kuma. Wani murmushi da bai shirya ma zuwansa ba ne ya suɓuce masa ba tare da ya juyo ba ya ƙarasa ficewa. Ita da yake ma kunun ya huce nata bai tashi ba sai dai zafi da yake mata. Ummu Kulsum, wannan ya tabbatar min da ke ce kika ƙona Ajuwa ko? Attahir ya faɗa yana tsare ta da idanu. Baki ta ɗan tura gaba tana share ƙwalla, yaya shi ne fa ya fara taka ni, ke kuma sai kika ƙona shi ko? Maganin ki ai. Na kula sam baki gama sanin halin Ajuwa ba, idan har kika ce ta wannan hanyar zaki bi ki ringa masa abu, wallahi wahala zaki yi ta sha, dan ba raga miki zai yi ba. Ita dai bata ce komai ba sai Maman Ahmad da ke ta mata sannu. Bili kam tana jin tushen zancen sai ta hau dariya, dama ta yi zargin hakan. Da ƙyar Basiru ya sami Minal ta bar sa ya tafi Dilau gaida su Baba. Ya so su je tare, ta ce ba za ta je ƙauye ba wallahi, shi dai da ya zamar ma tilas ya je. Sati ɗaya kuma ta ba shi kacal. Babu tunanin komai ya amince, sai ka ce ita ce mijin shi ne matar. Tsananin son da yake mata ne ya sa ko kaɗan baya iya ƙetare maganarta. Ga kuma daula da ya samu kansa a ciki wadda baya fatan ko a mafarki ta yanke masa.
Yau ma dai kamar koyaushe yara bin motar suke yi tamkar yadda suka saba a duk lokacin da baƙuwar mota ta shigo ƙauyen. Da murnarsa ya shiga cikin gidansu da ya gama lalacewa, katangar gaban gidan ma ta faɗi. Sai danni aka yi na itacen geza, sai dai kuma jikinsa ya yi sanyi ƙalau tun da ya yi sallama a cikin gidan. Dan ya iske tashin hankali. Baba kwance babu lafiya sosai, don haka ya rikice bai ko zauna hutawa ba. Suka ɗauko shi zuwa Zaria asibiti. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.